Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Musayar Basira, wanda muke gabatar muku shi daga wannan tasha ta Wisal Hausa TV. A wannan shiri na yau, babban bakonmu shine Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, malami a tsangayar kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Dr. Dukawa ya zama wato tsohon babban darakta a hukumar Hisba ta jihar Kano, sannan kuma ɗan kwamiti na aiwatar da shari'ar Musulunci a jihar Kano, a wakili a hukumar shari'a, kuma wakili a wato kwamitin shura duk a jihar Kano ɗin. Sannan Dr. Dukawa shine ko kuma darakta ne a cibiyar nazarin fannonin ilimi a mahangar Musulunci ta duniya, kuma wato memba ne a hukumar ko majalisar malamai ta ƙasa a Najeriya, reshen jihar Kano. Za mu tattauna da Dr. Dukawa akan abin da ya shafi siyasa a Najeriya. Za mu ji manufofin siyasa da tarihinta a Najeriya da dukkanin abubuwa da suke da mu'amala ko alaƙa da wannan magana ta siyasa gwargwadon hali. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ina maka barka da zuwa wannan shiri.
Barka ka dai, na gode.
Madalla. Abinda za mu so ka fara mana bayani, in an ce siyasa, me ake nufi da siyasa?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Malam Salisu, siyasa wata kalma ce da take siffanta wasu wato siffofi na ɗan adam, ko kuma wani hali da ɗan adam ya wato ya tasirantu da shi, wanda yake dunkule da abubuwa da yawa. Amma watakila a dunkule za ka iya cewa wato fahimta ta bayu ga cewar na farko dai ɗan adam baya taɓa rayuwa shi kaɗai, dole sai a cikin al'umma. Na biyu, al'umma kuma duk inda take a duniya tana da buƙatar abubuwa guda biyu, su ne a gusar mata da abin da ike marar daɗi, sannan a kusantar mata da abin da ike mai kyau. To wannan al'amari na gusar da abin da ike marar daɗi da kuma kusanto da abin da ike mai amfani shi ake kira da siyasa. Duk wani abu da ya faru, duk wani mataki da aka ɗauka, duk wani faɗi tashi na ɗan adam wanda yake da alaƙa da wannan Siyasa ne.
shine siyasa. Ita kuma kimiyyar siyasa.
Shi kafin nan, shi wanda yake da alaƙa da yin wannan, wanda wato a kowane hali ya samu kansa yana ƙoƙari ne na ya kusantar wa al'umma da abin alheri, ya gusar musu da abin da suke ƙi ko suke gudu, to shi sunansa ɗan siyasa. Zai iya zama wato siyasan nan za ta iya zama a daga inda mutane biyu zuwa uku suka haɗu. Inda duk kuka haɗu ku biyu zuwa uku, to za ku ga kuna da buƙatuwa ga wasu abubuwa na alheri. To kuma za ka ga a cikin kunnen sai an samu wanda ko dai ya jibinci Bari i samu muku da wannan abin alherin. Ko kuma idan wani abu kuke tsoro ko kuke gudu, bari i ƙoƙarin kare ku Daga wannan a karan kansa, a raɗin kansa, ko kuma watakila ku ku buƙaci ya yi muku hakan.
daga wannan abu.
To shine ma har ake samun bambanci tsakanin shugabanci ko siyasa ta demokaradiyya da kuma wacce ba ta demokaradiyya ba. Kuna zaune ku uku, sai wani ya zo, alal misali, ya ce ɗayanku ya biyo ni ya taho muku da ruwan da za ku sha. To idan wani ya zumbur ya ce bari in je, to ya naɗa kansa shugabanku. Idan kuka ce wani bi shi ka karɓo mana, To kun naɗa shi.
kun naɗa shi. To a nan wacce ce ta demokaradiyya, wacce ce ba ta demokaradiyya ba?
Yawwa, wanda kuka ce wane imana je ka kai mana, to shine shugaban demokaradiyya, shine ya samu shugabancinsa ta hanyar demokaradiyya.
Wanda kuma ya zumbur ya tashi.
Wanda ya zumbur ya tashi ce shi ya yi muku, to ya yi naɗa kansa da kansa. Kuma idan kun amince, idan kuka amince, to shi kenan.
Ma'ana nan dakta,
Daga sannan kuma watakila sai wasu sai su ce to ya zama na demokaradiyyar.
Haka ne.
Wasu kuma sai su ce sai an duba wannan amincewar, yanayin amincewar.
Haka ne.
Idan tsoron wani abu kuke a tare da shi, in kuka ce kada ije, za ku iya gamuwa da wata matsala, to ya zama ɗan dictator, wato ɗan kama karya.
Haka ne. Na'am, dakta, za mu zo nan gaba kaɗan domin bambance wanda mutane suka yadda da shi, duk da cewa shi ya naɗa kansa, da wanda ba su yadda da shi ba. Za a iya samun watakila ɗan rudani.
Kwarai, abubuwa za a samu nazariya mai yawa a cikinsa.
Yawwa, tunda za ka samu a haka mutane sun nuna suna son mutum, amma kuma shirin su ma sa su aka yi suka yi.
Haka ne.
To amma kafin mu zo nan ɗin, shi in an ce kimiyyar siyasa, mun ji siyasa, yanzu menene bambancin siyasa da kuma ita kimiyyar siyasa?
Kimiyyar siyasa. Yawwa, kimiyyar siyasa ita ce nazari a game da yadda wato shugabanci yake samuwa a cikin al'umma. Kowace al'umma akwai yadda suke samar da shugabancinsu da yadda suke tafi da shugabancinsu. To yin nazariya a ilimance game da kowace al'umma, yaya shugabanci ya samu a cikin wannan al'ummar, yaya ake tafikantar da shi, yaya alheri ko alfanu, yaya matsaloli na siyasa na cikin wannan al'umma, kuma wani irin hange za a iya wannan al'ummar a siyasance, a bata shawara na yadda za ta inganta siyasarta. To wannan shine kimiyyar siyasa. Ka yi nazarin yaya tafiyar siyasar wannan al'ummar take, wani irin alheri da matsaloli suke fuskanta, kuma wace shawara za ka ba su don gaba su inganta.
Wato Idan na fahimce ka, ita siyasa ka faɗe ta, sai ka faɗi waye ɗan siyasa. Shi kuma wannan nazari na kimiyyar siyasa, shi ɗanta ba ɗan siyasa ba.
Ba ɗan siyasa ba ne. Shi ɗan siyasa shine wanda zai ga bari ya yi wani hoɓɓasa na wato na neman shugabanci don ya yi siyasar, shine ya kawo wa al'ummar da ike shugabanta wani alheri ko ya gusan mata da wata matsala da i lura da ita.
ko ya gusan
Kawai kana cikin al'umma kana ganin kai al'ummar nan tamu gaskiya tana fama da kaza, tana fama da kaza, kuma ba za a iya kau da wannan ba sai da shugabanci.
To
Don haka bari dai kawai ka nemi shugabancin nan don ka kawar. Ko kuma al'ummar nan tamu ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza, tana buƙatar a samun mata alheri kaza, samun mata alheri kaza, kuma kana da wata fikira na yadda za a yi a samar da hakan, amma dole sai kana da wata kujerar shugabanci.
yadda za a yi
Wannan kujerar shugabancin za ta iya baka dama ka samar, to sai ka nemi A inda ake wato neman wannan kujerar kamar ta hanyar dimokuraɗiyya, sai ka nema.
Saboda dole sai da kujerar nan za a samu kuɗaɗen da za a yi Da matakan tsaro da sauransu.
Dole sai da ita. Dole. Yawwa. Eh, za ka samu halaccin yin wannan abun.
Haka ne.
Doka za ta baka dama cewa za ka iya ɗaukan mataki kaza, ka ɗau mataki kaza, ka ɗau mataki kaza. Sannan kuma ga dukiyar ƙasa nan adadi kaza tana ta'allake da wannan kujerar. In kana kan kujerar, za ka iya tafi da wannan dukiyar don samo wannan alherin ko gusar da wannan matsalar.
Wato a iya cewa manufar siyasa shine kawar da sharri daga cikin al'umma da kuma kawo wa al'umma alkhairi a
Za ka iya fassara siyasa da haka.
To, banda waɗannan, akwai waɗansu ƙananan abubuwa da za a ce dukkaninsu manufofi ne na siyasa?
Su ma siyasa ne. Ƙwarai kuwa. Eh, za ka iya cewa wato misali warware matsaloli tsakanin jama'a, ko ka ce sulhu tsakanin al'umma, siyasa ne. Za ka iya cewa jagoranta al'umma siyasa ne. Za ka iya cewa wato yanke hukunci akan wani al'amari da ita so siyasa ne.
Shi ma duk Cikin siyasa.
Eh.
To, idan mun kalli tsarin siyasa, musamman a ƙasashenmu na Afirka, mu ɗauki kamar Najeriya a matsayin misali. Al'umma ce mai yawa, mutane suna da yawa suna rayuwa a Najeriya. Kuma ba mamaki za ka iya cewa gwargwadon yawan yadda aka taru, gwargwadon yadda buƙatuwar take tattaruwa, ko kuma sharrin da za a kawar ɗin shi ma yake. Ana siyasa a Najeriya. Ban sani ba, ya tarihin siyasar Najeriya ya faro misali?
To, babbar magana. To, a dunkule, da farko, wato kafin sunan da ake a ce Najeriya din, akwai al'ummu a wurin da yanzu ake kira Najeriya. Wannan al'ummun, waɗansunsu a siyasance sun kai mataki na kafa daula. Akwai daular Usmaniya, akwai daular Kanem Borno, akwai daular Oyo. Sannan akwai wasu al'ummun da su siyasarsu bata balaga na yadda za su iya kafa daula ba, kamar inda yanzu ake kira wato ƙasar Ibo, wanda ƙananan ƙabilu ne masu tarin yawa, kowanne yana zaune a ƙauyensu, bai ma san da wasu ta al'ummar a ƙauye na kusa da shi ba.
Inyamurai kenan ko?
Yauwa, su ne wani a Hausa muke cewa Inyamurai. Su kuma suka zaɓi a yaren su kira kansu Ibo. Wanda kuma wani marubuci daga cikinsu ana ce masa Professor Dike, ya rasu yanzu, shahararren masanin tarihi ne, yake bayanin cewar ita kalmar Ibon ita kuma bayan wato a harkar bauta da Turawa suka yi aka same ta. Amma a lokacin da Turawa suka dinga ɗiban bayi daga Afirka suna kaiwa Amerika, babu wanda aka tambaye shi dan wani kabila ne shi ice dan kabilar Ibo. Sai dai i faɗi waɗannan ƙananan ƙabilun da suke wannan gurin. Amma daga cikinsu kuma sai aka samu wata ƙabilar da ta yi amfani da kalmar Ibo a matsayin bawa ko bayi ko gurin da ake samun bayi.
Kuma duk yare ɗaya suke yi?
A'a, kowa yarensa daban. To amma wannan al'ummar wadda kalmar Iban ta fito a cikinta, to daga tarihi ya nuna sun fi sauran yawa a wajen. Don haka sai aka yi amfani da wannan kalmar tasu.
Amma su ma dai ba su kai ga kafa daula ba.
Ba wanda ya kai ga kafa daula har zuwa lokacin da Turawa suka zo Afirka, suka zo wannan yankin da ake kira Najeriya, suka dinka cin al'ummun da yaƙi ɗaya bayan ɗaya, da wannan al'ummun da wannan daulolin ɗaya bayan ɗaya. To sai suka haɗe su, sai suka sa musu suna Najeriya, sai suka yi shugabance su, suka yi siyasar su da za su yi ta wannan lokacin ta ƙoƙarin samawa Turawa wani alheri da ike wannan wajen, domin A yi amfani da wannan alherin a gusarwa da Turawa wasu matsalolinsu.
Wato shugabancin da aka yi ko siyasar da aka yi ta can Turai ce, ba mutanen Najeriya aka wa siyasa ba.
Na'am. Yawwa. Yawwa, an zo an tarar da 'yan Najeriya da siyasarsu. Daular Usmaniya suna siyasarsu, daular Kanem Borno suna siyasarsu, daular Oyo tana suna siyasarsu.
Ita dole Oyo ita ce wace ce Oduduwa?
Kuma Ta Yarabawa.
Ita ce Oduduwa ake ce?
Ƙasar Yarabawa ba, ita ce inda aka samu shugabanni. Akwai misali shugabansu gaba ɗaya ana ce masa Alafin. Shi Oduduwa kaman kaka ne.
A wajen Alaafin.
Yawwa, suna ne, suna ne na kakan da wanda suke ganin kaman shi ne isamar da wannan daular.
So da haka an zo an tarar da mutanen Najeriya suna tasu siyasar don samawa kansu alheri da gusar da sharri a cikinsu.
Kowa yana siyasarsa. Kwarai da gaske.
Sai aka ture wannan.
Sai aka ajiye wannan guri ɗaya, aka kawo ta Turawa, wanda ita wannan ita kuma siyasar ita ce ta samun alheri daga yankin da ake kira Najeriya, wanda suka sa suna Najeriya.
A kai shi Turai.
A ɗebi wannan alherin a kai shi Turai don a gina ƙasar Turawa.
Ko kuma akwai wani sharri da
Yawwa, kamar na talauci. Kaga talauci ai sharri ne. Ya za su kau da wannan talaucin? Su samo dukiya daga inda suke mulkin mallaka.
Ko su kawo muku talaucin.
Sannan su daɗa kawo, wato su kawo kayayyakin ciniki da suka yi a Turai su sayar, ya zama wato ku zama kasuwa wanda duk sanda suka yi wani abu suna so su sayar su kawo ku saya.
Ko kuma su kwashi naku wanda suke so.
Yawwa, ko kuma su kwashi naku wanda suke so su tafi da shi.
tafi da shi. A irin farashin da suke so.
Yawwa, to zamani da kuma matsa lamba ta 'yan kishin ƙasa ya sa ba don Allah ba suka kawo ƙarshen mulkin mallaka.
An ɗan kwan biyu kuma ana mulkin mallakar ko?
Yawwa, amma sun a kware kuwa an tasamma shekara 100, gwargwadon yadda ka ɗauki abin nan ɗin. In ka ce watakila daga 1903, wanda sannan ne ake ganin daula ta ƙarshe a arewacin Najeriya kamar Kano ta faɗi. To in ka ɗauki daga sannan zuwa 1960 da suka ba da mulkin kai, za ka ga shekaru ne
masu yawa. To dakta, a irin nazari naku na manazarta kimiyyar siyasa, a iya cewa a wannan tsakanin na mulkin mallaka an tsayar da siyasa a Najeriya?
Na'am. Na'am. Tsayarwa?
To tunda amfanin siyasa shine ta kawo al'ummar wannan gurin alkhairi.
A'a. Ba tsayarwa za ka kira ta ba, sai ka ce siyasa ta shiga wani sabon shafi.
Na
Yauwa, kaga kafin zuwan Turawa kowace daula da yadda take tafi da siyasarta. Zuwan Turawa an haɗe duk daulolin da kuma al'ummun, an sabar musu da sabuwar siyasa irin ta Turai, kama ce irin ta Ingila.
Amma ba don cin moriyar mutanen gurin ba.
Takamaimai ka ce Ka ce ta Ingila.
Takamaimai.
Eh, in ka ga dama sai ka ce cin moriyar ma, amma ta mahanga irin ta Turai. Abinda Bature yake ganin shine moriyarku, ya kawo muku alheri. Alal misali, ai ya kawo makarantun boko, alheri ne a gurinsa. Ya kawo waɗanda itarar tsirara Da tufafi, alheri ne a gurinsa.
Tufafi.
Ko yana ga ya kawo muku alheri.
Ya zo muku da sabon tsarin shugabanci irin nasa.
Yauwa, ya zo da sabon tsarin wanda ina ganin shine alheri, ku naku watakila ba daidai ba ne Ko kuma bai kai mataki da ake buƙata ba.
da sauransu.
Ya samo muku misali da railway da airport da wasu abubuwa na zamani wanda yake ganin alheri ne a gurinku.
Haka ne.
But ku ne kuma watakila in kuka ɗora waɗannan a sikeli da asarar da kuka yi, alal misali daular Borno da ta Usmaniya suna tafiya akan tafarkin Musulunci.
Komi nasu da shari'a su da shugabancinsu.
Komai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi.
Sai aka
Saboda haka idan ka ɗauke su daga kan wannan, duk wasu na'ura na zamani da duk wani jirgin sama da railway da komai ka kawo bai daidai, a sharri ka kawo.
Bai mai musu wannan ba.
Amma tunda ka kawo shi kuma Musulunci Wato wayayyen addini ne, zai iya mai da kowane al'amari, za a iya musuluntar da komai. Bari in faɗe shi haka. Shikenan, alhamdulillah, makarantun boko ku zo, Allah ya ƙaro ku. Titi, Allah ya ƙaro shi, wutan lantarki da mota da jirgin sama, da Allah ya kawo, ya ƙaro su, amma a tafi da su ta hanyar musulunci.
Allah daidaita su. Da ta dace Da shari'a ta musulunci.
Yawwa, Ta dace da shari'ar musulunci, kuma a daɗa alfana, a daɗa kai musulunci gaba.
To bayan 'yan kishin ƙasa
Wanda shine ɗaya daga cikin aikin ƙungiyoyin da ka ambata na ciki.
Eh, haka ne, su kwamitin shura, kwamitin aiwatar da shari'a.
A musamman Waccan ƙungiyar duniya Ta wato nazarin fannonin ilimi
haka. Cibiyar nazarin fannonin ilimi a mahangar musulunci ta duniya. Haka ne. To a dakta, ka ce 'yan kishin ƙasa su suka yi ta gwagwarmaya har aka samu ƙarshen siyasar Turai, ko kuma ƙarshen mulkin mallaka.
Turai,
Aka buɗe sabon babi kuma.
Yawwa, to sai kuma ka shiga wani sabon Yawwa, yanzu kaga yanzu an zo wani ƙarni da kuma za ka canja siyasar mulkin mallaka da siyasar 'yancin kai.
Irin wannan 'yan kishin ƙasar su ne irin Da wata 'yancin kai.
To a wannan ne da kafin su tafi suka yi tsare-tsare na cewar ga irin tsarin da yanzu ya kamata a tafi a kai, shine na demokradiyya, shi ma irin wanda Ingila take kai. To shine aka samar da gwamnati wacce take da shugaban gwamnati daban, shugaban ƙasa daban. A turance shugaban ƙasa ana ce masa president ko head of state, shugaban gwamnati ana ce masa prime minister. To shine aka zo aka shirya zaɓe, aka wayi gari Tafawa Balewa ya zama prime minister. Kuma bayan shekara 3 Azikiwe ya zama president. Sannan kuma Awolowo.
Da ya zama shi Prime minister sauka yayi ko kuwa a haɗe?
A'a, da farko da za su tafi a 1960 an kafa gwamnati. Shugaban gwamnati shine Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa da rahama.
Shi president Prime minister.
Prime minister. Prime minister sunansa. Amma sai suka ce shugaban ƙasar Najeriya sarauniyar Ingila za ta ci gaba.
To, ita ce president.
Gashi an bamu mulkin kai, amma ita ce head of state, head of state, yawwa, ita ce shugabar ƙasa, shi kuma Tafawa Balewa shugaban gwamnati.
A matsayin shugaba.
To bayan shekara 3
Kuma ita ce babba.
Lallai za ta ita ce babba, amma kuma Zai iya karɓar umarni daga wurinta.
Zai karɓi umarni daga wajen. Ashe an bar baya da 'yar kura da har yanzu.
Yawwa, to shine yan gwagwarmayar neman yanci din da suka ce to fa bayan shekara 3 mun ga hanya so ake a haska mana.
Kawai
To mun gani, yanzu ya ishe mu, ba in dai yancin kai ake buƙata, yanzu ba ma buƙatar a ce muna da wani karɓan shugabanci daga Ingila.
Dakta, yanzu muna da 'yan gwagwarmaya guda biyu da ka faɗa, kuma za mu so mu ɗan san sunayen waɗansu daga cikinsu. 'Yan gwagwarmaya na farko na karɓar 'yancin kai da kuma 'yan gwagwarmayar na biyu wanda suka yi gwagwarmaya, sarauniya ta koma gefe, aka zaɓi Yawwa, gwamnati.
Yawwa, suka karɓi gwamnati. Haka ne.
Misali, suya waɗancan na farko ɗin?
Na farko sai ka ɗauko wataƙila daga Herbert Macaulay.
Shi ne a ₦5 ne ko nawa ce?
Wanda shi bai kafa gwamnati ba. A jikin, yana ɗaya daga cikin kuɗaɗen Herbert Macaulay, wanda shugaban siyasa ne.
Kuɗaɗe, Herbert Macaulay. A jikin naira 1 yake.
Shugaba ne na siyasa a jikin ₦1 ko? A jikin ₦1.
Ta takarda ko yanzu ma yana jikin kwandala kenan.
Eh, yana jikin kwandala. To kaga shi ɗan gwagwarmaya ne na kwatar 'yanci wanda
Shi a lokacin aikin gwamnati yake ko?
Eh, ya yi aikin gwamnati, wato injiniya ne wanda i karatu a jami'a a Ingila, amma yana aiki a Najeriya lokacin mulkin mallaka. Sai zamana leburan da ike ƙarƙashinsa, wanda bature ne, yana samun albashi ninkin nasa. Shi leburan bai je jami'a ba.
Shi wanda ya je jami'a kuma injiniya.
Shi leburan Iyakacinsa sakandare. Amma shi kuma ya je jami'a, ya yi digiri. Shi ike baiwa leburan umarni, amma
Amma saboda tsari na shugabancin Ingila ko Turawa.
Yawwa, na nuna bambancin launin fata.
Bancin launin fata.
Sai zama tun da wannan bature ne, ana ba shi albashi ninkin na Herbert Macaulay. Wannan shine i fusata shi, ya ji ya tsani Mulkin mallaka.
Saboda ba adalci.
Saboda haka shi har ma jam'iyya ya kafa, ana kiranta NNDP. Abin nan, Nigerian National Democratic Party. To yana daga cikin 'yan gwagwarmaya na farko. Sannan za ka iya lissafa Azikiwe, yana daga cikin 'yan gwagwarmaya na farko.
Shi wanda ya zama president.
Wanda ya zama president.
Ka san ka fara lissafin wa ya zama prime minister, wa ya zama president, sai na jiho maka tambaya.
Ya zama president,
To amma duk dai ai dole za mu zo duk mu ɗauke su.
Haka.
To mun samu mutum biyu.
To za ka iya lissafa Awolowo.
To amma a nan arewa fa?
A arewa za ka lissafa Malam Aminu Kano, za ka lissafa Ribadu.
Ribadu Yola.
Eh, Ribadu Yola. Sannan har su ma har su ma
Shi Ribadu Yola dan siyasa ne shi ma?
Yayi, ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Kuma duk wannan gwagwarmayar ƙarƙashin wata
Amma za kuma ka lissafa su Sardauna da Tafawa Balewa din.
Allah ji
Na so ne da in raba maka tsakanin waɗanda siyasa tsantsa suka yi ba su shiga gwamnati ba, da kuma waɗanda sun yi siyasa sun shiga gwamnati. Yawwa, sun samu shiga gwamnati.
Wato su kansu 'yan gwagwarmayar sun kasu biyu kenan ko yaya?
A'a, wato da farko gaba ɗaya aka yi gwagwarmayar, duk wanda ike a wannan zamanin ya yi ilimin boko, ya shiga gwagwarmayar a matakai daban-daban.
Duka aka haɗu aka yi. Wato ƙarƙashin wata ƙungiya suka yi gwagwarmaya ko kuma kawai?
A'a, Kowa da tasa. Ganin wannan gwagwarmayar, misali, kaga ba na faɗa maka jam'iyya ta farko ba, NNDP? Da Azikiwe tafiya ta tafiya, ai ya kafa jam'iyya NCNC.
Tun kafin a karɓi kai?
Awolowo da Tun kafin a karɓi mulkin kai, su suka gwagwarmaya karɓar mulkin kan. Awolowo ya kafa jam'iyya ana ce mata Action Group.
AG.
Kwarai.
AG kenan ko?
Eh, Eh.
Action Group. To su kuma su Malam Aminu Kano fa?
Da farko suka kafa jam'iyya ana ce mata NPC, Northern People's Congress, wato jam'iyyar mutanen arewa. Daga baya suka balle, su Malam Aminu Kano suka sake kafa wata ana ce mata NEPU. Ina fata ka fahimta. To kaga kafa jam'iyyun shi kansa siyasa ne. Kowace jam'iyya an kafa ta ne domin ta sama wa al'ummar da aka kafa a cikinta wani alheri. Kuma dukkaninsu in ka dunkule, don su sama wa Najeriya alheri shine na 'yanci daga mulkin mallaka.
To amma dakta, rubuce-rubuce suka yi ta yi a jaridu da shiga gidajen rediyo?
Duk ba abin da ba a yi ba. An yi rubuce, an yi, waɗansu su ma sun mallake jarida ta karan kansu, kamar Awolowo, kamar Zik yana da jarida da ake ce mata Comet. Waɗansu su sun yi rubuce-rubuce a wasu jaridun na Turawa. Sannan sun yi tarurruka na siyasa na hawa duro a wayar da kan mutane. An samu kafafen yada labarai na rediyo sun yi jawabai. Waɗansu su sun ɓuya a ɗaka, sun yi kaset kaset, sun ana aikawa a naɗa a je tun a wannan lokacin, a naɗa a je a kai wasu gurare, a mutane su dinka saurara, suna jin huɗuba Da makamantansu.
Haka ne. Wato dakta, ka yi maganan kafa jam'iyyu.
Na'am.
Kuma a yanzu idan aka yi maganan kafa jam'iyyu, za a yi tunanin cewa zaɓe za a yi, misali a zaɓi shugabanni.
Na'am.
Ana mulkin kai ba ta zaɓe ake ba.
Na'am.
To amma kuma gashi tun a lokacin an kafa Mulkin mallaka.
Mulkin kai ko mulkin mallaka? Na'am.
Afwan.
Na'am.
Amma gashi a lokacin an kafa jam'iyyu.
Na'am. Na'am.
Za a yi ƙoƙari ko za a so a ji menene amfanin waɗannan jam'iyyun da aka kafa da kuma irin nasarorin da suka ci kafin cimma samun 'yancin kai da kuma ba da shi kansa samun 'yancin kai da suka yi. To waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna kansu idan mun dawo daga hutu. A kasance da wannan tasha ta Wisal Hausa.
Hutun rabin lokaci.